Shugaban ƙungiyar 'yan tawayen UFPR Mahamudu Sala kenan lokacin da yake bayani kan mafari da shi da wasu abokansa suka kafa ƙungiyar da zummar gwagwarmayar samar da mulki na gari a Nijar. Yana mai cewa tun daga wancan lokaci wasu suka kaddamar da ayyukan tuntuɓar ɓangarori domin shiga tsakani. Ya ƙara da cewa a tsawon shekaru akalla 3 abubuwa da dama sun faru. Yau mun yanke shawarar mu dawo gida. Mun zo mu sulhu da gwamnati. Mun yi niyyar samar da zaman lafiya a Nijar. Ƙungiyar UFPR muna da guri da dama, amma kuma mun lura da sauyin da aka fara samu wajen tafiyar da lamuran ƙasa. Shugaban ƙasa ya yi mana tayin zaman lafiya, saboda haka mun yi nazari mun kuma tuntuɓi abokan tafiyarmu. Mun amince mu sasanta da ƙasa ba tare da tsoma bakin kowane ɗan ƙasar waje ba.
Le président de la République avait initié une médiation, il nous avait tendu la main, nous avait demandé de venir ici pour faire la paix.
Kakakin waɗannan 'yan tawaye na ƙungiyar UFPR, Abdulkadir Muhammadu Sangare, ya ayyana cewa babu sharuɗan da suka gindaya wa hukumomi kafin su yarda su ajiye makamai. A yadda suka fahimci mahimmancin zaman lafiya, suna masu yin nadamar bijirewa ƙasa a baya.
Babu yau wanda zai aikata wani abu wanda yake na ɗaukar makami ne ya bai yi ba da nasin. Alhamdulillah da Allah ya mu cikin gida lafiya. Kuma mun dawo ba tare da mun ɗora wasu ƙa'idodi ba ko wasu kuma wasu sharuɗa na cewa sai an muna haka ko an muna kaza. Ni yanzu kwata-kwata hankali na ya dawo.
Shugaban jam'iyyar hamayya SDR Sabuwa, Habibu Kane Kadaure, ya yaba da wannan yunkuri na neman zaman lafiya, ko da yake a ra'ayinsa hanyoyin da aka bi wajen kulla wannan yarjejeniya na buƙatar gyara.
In ana yin sulhu, akwai matakai wanda ya kamata a ɗauka. Lokacin da suka ga juna, ba su hito suka yi ma mutane wata sanarwa ba cewa ga abubuwan da suka tattauna kansu, ga yanda za a yi a amshi makamai hannunsu, kuma ga abubuwan da su suke da buƙata don ya zamanto sun zamana lahiya. Saboda ya abin da yasa suka ɗauki makamman, suna da wasu bukatu ne. To yana da kyawu duk wani wanda ya ɗauki makamai, in har za a yi wani sulhu tare da shi, ya zamanto an sa hannu bisa kan wata yarjejeniya, abin da ake ce ma accord. Saboda in babu accord, babu yarjejeniya wadda take rubuce, ai an yi gabanza.
Daga wani yankin da ke kan iyakar Nijar da Libya wanda ta mayar da shi hadkwatarta, ƙungiyar 'yan tawayen ta Union des Forces Patriotiques pour la Refondation de la République, UFPR a taƙaice, a tsawon shekarun nan 3 na baya ta sha yada fayafan audio da bidiyo domin tunatar da hukumomin Nijar akan manufofin da ta sa gaba. Haka kuma ƙungiyar ta ɗauki alhakin harin da aka kai wa wani ayarin dakarun Nijar a wajejen Durku a shekarar 2021, lamarin da ya sanadin mutuwar jandarma ɗaya tare da raunata wasu.